Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Kasuwa Gidan Hada-hada. Shirin Kasuwa Gidan Hada-hada shiri ne wanda SDB Hausa TV Najeriya ke gudanarwa domin zaƙulo muku wasu mashahuran mutane, jagorori kuma iyaye a cikin al'umma. Inda a yau wannan shiri muka yi tattaki zuwa kasuwar Rimi domin tattaunawa da ɗan takarar shugabancin wannan kasuwa, inda a daidai wannan lokaci ni Baffa Kabara nake gabatar muku da wannan shirin.
To jama'a masu sauraron mu, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka na wannan gidan talabijin, wato SDP Hausa Najeriya. A yau insha Allah muna tare da Alhaji Sa'idu Salisu Zamzam. Kuma Alhaji Sa'idu Salisu Zamzam kowa ya san fitaccen ɗan kasuwa ne. Yanzu dai haka muna cikin shagonsa, kasuwar Rimi, wato Ultra Modern Market Shahuci. Idan aka ce Shahuci, tana ɗaukowa tun daga makarantar Malam Hadi har zuwa wannan sababbin shaguna da suke kallon bakin banki da zuwa hanga da kuma junction na nan Rimi. Alhaji Sa'idu Salisu Zamzam watan daman shugaban riƙon ƙwarya ne na wannan ita ƙungiya mai albarka, kuma yanzu gashi ya fito a matsayinsa na ɗan takarar shugabancin wannan ƙungiya mai albarka. To Alhaji, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka a taƙaicen taƙaicewa domin mai sauraro ya ji ka kafin kuma mu faɗa cikin gundarin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. To na yi godiya da wannan zuwa na wuri. So gaskiya ne wannan magana da kuka tambaye ni, ni ne Alhaji Sa'idu Zuma Zamzam, mai riƙe da kuma wannan shugabancin wannan kasuwa ta riƙon ƙwarya. Wannan takara da muka fito nema ba don komai ba muka fito mu nuna cewar muna shugabantar ta, ba don komai ba ne, don dai mu gyara gurin neman abincinmu. To gaskiya don ba mu da inda ya fi nan gurin. Zagaya kasuwa za ka ga ko wanda za ka ga cewar ya yi kaka da kai, akwai wanda za ka ga cewar ya yi uba da kai, wani ya yi yaya da kai, akwai 'ya'yanmu, akwai yayyenmu a wannan kasuwa. So gaskiya ina so na yi wannan bayani ne akan cewar ita kanta kasuwar tana buƙatar irin shugabancin mu. Sakamakon mu zo mu tsaftace kasuwar mu, wannan kasuwa tamu, kaga in dai kuna yawan zagayowa za ku ga cewa akwai gyararraki, ba wai mu da ma muke cikin kasuwar ba. Za mu ga mun tabbatar da tsaro a kasuwar nan tamu. Akwai ɓangaren kuma da za mu tsaftace kasuwar domin akwai na ƙasa da mu, dan mu in aka ce mu kaga shago ne da mu, akwai wanda za ka ga cewar wasu akan titi suke, wasu tebura ne, wasu ma ba masu da tebura, wasu ma za ka kuma shimfiɗa suke shimfiɗawa.
To idan na fuskance ka, ita wannan ƙungiya taku ta daɗe ne?
Gaskiya ta daɗe, kuma sannan shugabancin nan dai kamar yadda na gaya miki ni ne na shugabanci na riƙon ƙwarya a wannan kasuwa.
Zaɓar ka aka baka riƙon ƙwarya ko kuwa?
Zaɓa ta aka bani riƙon ƙwarya a wannan kasuwar tamu.
Yanzu kasuwar nan kamar tana da mutane yawan su ya kai kamar nawa?
Gaskiya wannan kasuwa tamu ina ga muna da yawan mutane aƙalla za su kai sama da 5,000.
Kamar me da me kuke saida a wannan kasuwa kenan?
To gashi nan ita kasuwar bakin asibiti ta ƙulli kamar kasuwar koli ce. Wani za ka ga ma yalo yake siyarwa, wani za ka ga rake yake sayarwa, wani za ka ga ƴan kunne, wani za ka ga man shafawa, wani za ka ga taruka, wani za ka ga kayan Islamic, wani za ka ga gwanjo, wani za ka ga takalma, wani blouse, wani atamfa, duk dai gashi nan, wasu takalma, jakunkuna, duk dai gashi.
Gashi dai kai ɗan takara ne, ban katse hanzarinka ba.
Gaskiya ne.
Wane ƙuduri kake da shi idan Allah ya baka wannan shugabanci?
Alhamdulillah. Gaskiya ƙudurce-ƙudurcen da nake da su suna da yawa. Ba ƙuduri ne guda ɗaya ba ko guda biyu. Da farko dai ita kanta wannan kasuwa tana buƙatar security, tsaro kenan.
To yanzu ba ku da tsaron ne?
Tsaro muna da shi daidai gwargwado. Ba za mu ce ba mu da ba. Don kin ga hasali wannan rigar tana daga cikin mu muka samar da ita akan cewar muga gurin an yi kasuwa lafiya, wanda zai zo ya ci kasuwa ya ci lafiya, kuma sannan me ake cewa ɗan kallo lafiya.
Ai wasa lafiya.
Ai wasa lafiya, ɗan kallo lafiya. To za haka muka gudanar da wannan. Sannan kuma banda haka, ni a matsayina na jagorancin wannan riƙo na kasuwa, banda wannan ma security da muka tabbata har ne akan cewar ya kamata mun samu wakilcin masarauta a wannan kasuwa ta, kuma alhamdulillah mun je na jagoranta kuma an samu, alhamdulillah. Kin ga akwai na farko tsaro dai, na biyu kuma tsaftace ita kanta kasuwa. Nan kin ga kamar kasuwar ta ma ai tana da girma. Kamata a ce kin ga yanzu har yanzu kasuwar nan ba mu da ginannen masallaci.
Tana da girma. Ina tsari da aka yi?
Akwai shi.
Tsarin masallaci, tsarin jami'an tsaro Da kuma tsarin wajen kwana.
Duk da akwai.
Tunda kasuwa ce wacce mata da maza wasu ma za su zo daga wasu garuruwan Su sari kaya, ko ba haka ba, kuma dare zai iya ƙwace musu.
Sosai.
Wasu ba su da gurin kwana.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Idan Allah ya ara maka wannan dama, wane shiri kai akan hakan?
Gaskiya akwai shirye-shiryen da muka yi. Kin ga kamar yadda na gaya maki, tsaro, tsaftace kasuwa, hatta fire service ɗin nan duk muna nan muna kanta, masallaci da za mu gina duk muna nan. Kamar yadda na gaya miki, hanyoyi yadda ɗan kasuwa zai shigo ya samu hanyar da zai shiga ya yi sayayyar shi lafiya ya kuma komawa lafiya. In dai Allah ba mu wannan dama. Ɓangaren tsaro, tsaftace kasuwa. Inda kuna dubawa nan sama za ku ga cewa gurin za ka ga cewar an mai da shi ma lodge.
Eh, sama.
Wani gurin za ka ga kwana ake, sai ka rasa wa suke kwana. Za ka ga in ka zo ma wani lokacin za ka ga ka samu mutum ƙarfe 12, ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2 na dare. Sai ka rasa to me yake wannan a gurin.
To ba jami'an tsaro ne ko 'yan sa kai?
Duk muna gayyata su kuma muna gaya musu. Kuma wani lokacin su ma suna yin aikin su iya daidai gwargwado.
To a matsayinka wanda ka jagoranci, kai ne shugaban riƙon ƙwarya, wace irin nasarori ka yi wajen gudanar da aikace-aikace da ka yi riƙon ƙwarya, yanzu kuma ana fata idan Allah ya baka za ka ɗora ne a kai?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, to kin ga dai na farko ni a shugabanci na da ni na riƙon ƙwarya, alhamdulillah mun samu zaman lafiya a kasuwar nan sosai kan ɗari ma bisa ɗari. Ƙoƙarin da nake ga wannan security da nake nuna miki, mun samar da wannan security a ƙarƙashi na yake.
'Yan sanda ne ko kawai dai na sa kai?
Security ne dai wanda yake cewa suke ɗan abun nan irin masu ƙwatar jaka, masu satar waya. Kin fahimce ni?
Na fahimta.
Duk dai waɗannan da za ka ga yanzu akwai matar da ina ga mun haɗu da ita yau kusan sati nawa kenan, ta ce rabonta da wannan kasuwar ya kai sati 8. Sai nake tambayar ta saboda me? Sai ta ce to ai kasuwar tamu ne ta zo an ɗauki mata jaka, wani an zare mata wuƙa, wata an zage mata jaka. To duka duk irin wannan security duk irin wannan mun samu sauƙi sosai.
Rashin tsaro ne.
Rashin tsaro ne. Sosai kuwa. Sannan ita kuma kanta kasuwa ya ga cewa wani hanyoyin in ka bi a cakuɗe suke. Za ka ga wani ma tsoron wannan shiga gurin yake, kamar mata masu zuwa sayayya. Sakamakon kar da su shiga a irin wannan tsukukun za ka ga cewa an matsa mace, wata a zage mata jaka ba ta sani, wata a ɗauke mata ba ta sani ba.
To kasuwa ce ta haɗa kamar har da tasha ma dai kasuwar take.
Ƙwarai sosai sosai.
Yanzu wane mataki ko tsari za ku ɗauka ganin ita tunda dai tasha sai haƙuri? Ka san idan aka ce tasha to ba wanda bata haɗa ba, kamar kasuwar ce.
Tasha sai haƙuri. Sosai Wallahi muna ƙoƙari sosai kamar yadda na gaya miki. Kin ga yanzu hatta in ka ta ko ina fa za ka iya shiga kasuwar nan. Kin ga ba mu da gate.
Shi ne.
Yanzu sakamakon muna kira ga gwamnati ita kanta wajen tsaron nan, kin ga yayi ƙaranci. Ita ma kuma tana bakin ƙoƙarinta.
Akwai tsari ne da kuke so a yi muku kan hanya Waɗannan shagunan kuma ga su nan reras a bakin titi.
Akwai tsari da muke so a yi mana. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kin ga tsarin da muke so, akwai da muke so gwamnati za ta yi mana ko da ƴar ƙarama ce. Sannan kuma duk wata ƙofar shiga a ce muna da gate. Sannan duk wata ƙafar bene inda za a hau a ce nan ma muna da idan an tashi kamar yadda aka na unguwanni. Hatta irin haske dai muka samu insha Allah duk za mu kai wa gwamnati in Allah da kuma muna roƙon gwamnati kuma ita ma za su zo ta dafa mana cikin wannan abu.
Kun taɓa kai wa gwamnati ziyara ne ko kun taɓa kai koken ku?
Eh, mun taɓa kaiwa local government. Amma kuma ita ma ta ce insha Allah za ta zo kuma za ta ɗan yi gudunmawar ta ita ma daidai gwargwado.
To ya batun gudunmawa, an yi ko har yanzu?
A'a, har yanzu dai ba a yi ba, amma kuma muna bibiya insha Allah kuma za ta yi mana. Insha Allah. Kuma da game da nake gaya miki fire service, nan ma muna ta ƙoƙari dai wajen gwamnati. Ita ma kamar masallaci ke gaya miki, shi ma kin ga ba mu da shi. Duk girman kasuwar nan babu inda za ki zo ki ce ga wani masallaci ginanne. Ba mu da transformer a kasuwar nan. Kin ga ba mu da borehole. Shi kan duk dai abu ne wanda yake cewa
Za ku yi modern market kenan, ware layin mata. To amma ai na ga kasuwar
a ce in aka zo neman kayan ka kawai, in kuka aka zo nema za a ce ga ɓangaren 'yan kuka can.
Yanzu
Idan 'yan blouse aka zo za a ce ga ɓangaren 'yan blouse nan. Insha Allah duk muna da wani.
Yanzu ita wannan kasuwar da zan ce ta haɗu da tasha, za a iya samun gurin da za a ce an warware waɗannan ɗin kamar masu kuka, masu barkono da daddawa duk a haɗa su guri ɗaya. Kana ganin za ku iya samun wannan?
In Allah da ai in dai kai ya haɗu ranki dukkan wannan abu duk mai sauƙi ne. Ai ita al'umma aka ce al'umma ce mai yawa a guri, to haɗin kai ake.
Allah ya tabbatar. To wane kira za ka yi wa su waɗannan 'yan uwa naka 'yan kasuwa da manyansu da kuma ƙanana?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ni kiran da nake wa 'yan kasuwa, abokananmu da ƙannenmu da iyayenmu da su zo a haɗa kai. Duk inda ga an samu ci gaba to gaskiya sai da haɗa kai. Amma in dai aka ce babu ci gaba gaskiya ba a samu wannan haɗin kai. Yana ta gaskiya ko ba gaskiya ba.
Eh, to ya batun yaran kanti, ya kuke da su?
To
Yanzu kamar kai kana da yara a kanti ne?
Ina da yara a kanti. Dan ina ga gaskiya ba wai yabon kai ba, ina ga duk kasuwan nan ba wanda ya fi ni yawan yara.
To alhamdulillah.
Saboda za ka ga akwai wasu ma za ka ga su ko waɗanda ta ƙarƙashina sun yi aure.
To alhamdulillah.
Akwai wanda ta ƙarƙashina za ka ce sun samu muhalli.
To alhamdulillah.
Akwai wanda za ka ga ta ƙarƙashina sun samu filaye suna gini.
Alhamdulillah.
To ka ga wannan abu ne mai kyau. Mu yau ko yau aka ce ba mu ba ne to.
Muna fatan cewa ko ma waye mu za mu haɗu mu rufa kai asiri a zuwa haɗu a gyara baki. Inda dai gurin nan ba mu da inda yafi gurin nan.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba ne?
Haka ne.
Mu fatan mu kenan. Yau ko ba mu Allah ya ba ba, duk wannan Allah ya ba, to in Allah da ina ga za mu haɗu mu rufa wa kai asiri.
Dan shi zaɓe yaushe kuke sa ran za ku?
To zaɓe dai gaskiya har yanzu ba a sa rana ba. Dai ana dai ta shirye-shiryen sa ne. Amma dai yau a ce an gudanar da cewar an sa rana ko wata kaza za a yi zaɓe, gaskiya har yanzu ba a sa. Eh, Fata na in Allah da za a yi zaɓen nan a yi shi lafiya kuma a gama lafiya.
To me fatan ka?
Sannan kuma dukkan jami'an tsaron da suke ya kamata wanda suke kamar rukunin nan, insha Allah duk za mu zo mu kai masu takarda in daren an fitar da ranar zaɓen. Za mu zo mu kai wa kowanne takarda daga lokacin da aka fitar da za a yi zaɓe ga lokaci, kuma sannan ga abin da muke nema gurin ku da Allah da ku zo a tsare don a yi abin nan lafiya a gama lafiya.
Muna fatan dai ciyaman in Allah ya tabbatar ka a tura maka mota kuma, tunda ka san dai 'yan siyasa ana samun su da wannan, to ku ba su ma ɗin ba ma fatan idan dai Allah ya sa an zaɓi mutum, to muna fata Allah ya jan gora ya riƙo da hannaye, muna fatan alheri idan an yi zaɓen nan da ku da tun daga wanda ma za a ci daga matakin mai unguwa zuwa shugaban ƙasa, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari kuma a yi lafiya a gama lafiya.
Wallahi haka haka muke fata. Amin dan girman Amin.
Akwai wani kira da take da shi ga gwamnatin jihar yayin zaɓen nan da yake gabatowa?
To gaskiya akwai, ina kira ga gwamnatin jiha da ta saka ido, kuma muna son wannan labarin ma in bai je mata muna son Allah da zai je mata kunnenta. Ina so ta saka ido ta zo domin me a zo a yi shi lafiya a gama shi lafiya.
A gudanar da adalci.
Alhamdulillah, kuma a yi adalci, ko ba gaskiya ba. Duk wanda ya ci Allah ya bashi, mu ɗan kasuwa ne, ba wai zaɓe ne na ko a mutu ko a rai ba. Ko ba gaskiya ba ne? Tunda gurin kasuwa ne.
Gaskiya.
Kin ga ba za a kira wannan zaɓen a ce wai ko a mutu ko a rai ba, ba ma fatan wannan abu.
Gaskiya.
Saboda mu gaskiya nan muka sani, ba inda kuma muka fi sani sama da nan gurin. Inda za ka ga har 'ya'yanmu suna zuwa nan gurin. To ga ba za ka zo ka ce wai a zo a yi zaɓe ko a mutu ko a yi rai ba.
Ba zai yiwu fatan
Ko ba gaskiya yasa muna kira wa gwamnati in Allah ya kai mu lokacin nan lafiya da ta sa ido kuma ta zo ta ga an yi adalci. Duk wannan Allah ya bawa mu rufa mai baya a zo a ciyar da kasuwan nan gaba. Insha Allah.
To masu kallon mu da kuma sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da ɗan takarar shugabancin kasuwar Rimi, wato Shahuci Ultramodern Market da yake kallon Unity Bank da kuma zagayen Hanga zuwa junction na nan asibitin Murtala. Wato dai ɗan takarar dai shine Alhaji Sa'idu Salisu Zuma Zamzam.
Zuma Zamzam.
Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
To amin don girman Allah.